Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Aminu Mai Anguwa ya san ni waye. Wallahi ya sani. Saboda ni ne guru, ni ne mada. Ni da shan kunu na sha ga ajihu.
In ya rage.
In ya rage sha ga ciki. Na faɗa mai da babban baki. Tun ba mu shigo muka tambaye shi. Na ce mishi wallahi yau in ba faɗi ba, wallahi tala ana haukacewa. Na faɗa ko faɗa ba?
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokaci ma har ya tsakuro masu kallon damben ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da babban bako a cikin wannan zaure namu, shine Alhaji Aliyu Mai Zinare da ke garin Abuja, kuma zai yi ba da shawara ne game da kalamun Alhaji Yahaya Kashi Ankari, shugaban Gurmada na ƙasa, wanda ya yi kalamai wanda kalaman ya mutsa hazo a damban da aka fafata tsakanin ɗan Aliyun ɗan Shago da na arewa da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. To, Alhaji Aliyu Mai Zinare, barkanka da shigowa wannan zaure namu na Mu Tattauna.
Barkanka dai, Malam Aliyu dan jarida.
Na'am. Alhaji Aliyu, wanne ɓangare kake goyon baya a dambe?
Ni Jamus ne, ina goyon bayan Jamus.
Na'am, kai ba jamushe ne, kai ba jamushe ne kenan, arewa.
Ba Jamushe ne na asali.
Wanda ake cewa arewa kowa sarki ko?
Yawwa, ni saboda abin da yasa.
Eh, iyalan Mamman dan sanyi na faɗa ko damba ko a kwana bayan kanta.
Yawwa, an ce ka san gida sai gida, shi yasa kuma mu al'ada ta wasa ta gargajiya mun gade ta ne gaba da baya.
Gaskiya. To, Alhaji Aliyu, wannan kalamai na Alhaji ya Kashi Ankari wanda ake ganin ya mutsa hazo. Eh, menene, me kake so ka ce ka faɗa game da wannan kalamu? Abin ya muku zafi ne ko kuma kuna ganin abin bai muku zafi ba?
Eh, ni abin ba zafi ya min zafi ba min zafi ba.
Na'am.
Farkon zafi ne shine tun ranar da kake tallar damben da za a fafata tsakanin shi Aliyu Dan Shago da Autan na Aisha, wanda aka yi ranar Lahadin nan da ta gabata. To, wannan damben muna jiran lokaci mu ga yadda za a kaya, to sai ya zo ya kasance kuma sai muka ga cewa an buge shi Aliyu Dan Shago. To, tun lokacin da aka buge shi kuma sai muka ga cewa wannan bugun kamar akwai wani abu. To, amma wani abun da muka sani sai muka, a ni dai ra'ayi na a zuciyata sai na ɗauke shi a matsayin kaddara, haka Allah ya kaddara dama, tunda Allah ya tsara ya ɗauki wannan mota za ta zama rabon shi Autan na Aisha.
In Alhaji Aliyu, in ka ce akwai wani abu, duniya za ta so kai musu fashin baki ga abin da ka fahimta ga wannan dambaɗin. Me ka fahimta ga wannan kisa ɗin?
Yawwa, wani abun ko shine kalaman shi Alhaji Yahaya Kashin Kari, shugaban na Gurmada. To, kaga zargin da muka yi na cewa akwai wani abu, ko kuma ni wanda ni tun da dai ban san wani ba zan ce ni. To, sai zargin ya zama gaskiya na kalaman da ya fito da shi da Alhaji Aminu Mai Unguwa. A matsayinka na ɗan jarida kana tattaunawa da su, sai yana baka fatawar cewa ai ya ce ma Aminu Mai Unguwa tun farko idan har ba a faɗi ba to za a hauka. To, kaga kenan zargin da na yi tun lokacin da Aliyu Dan Shago na ga ya faɗi, kaga ya zama gaskiya kenan. To, a taƙaice ni shawarar nake son in ba shi Alhaji
Alhaji Aliyu, kafin ka je ga wannan shawara din, baka ganin kila kalamun Alhaji Yahaya Kash Ankari da ya ce in ba a faɗi ba ana haukacewa, baka ganin yana kila ko yana nufin ko shi Autan na Aishan inda bai buge ba shine zai haukace?
A'a, ba wannan kalamai ba ne, ba wannan ɓangare ba ne. Aliyu Dan Shago da ba a bige shi ba da ya hauka. Ai fassarar duk mai hankali yan gano magana zai gane inda ta yi.
Alhaji Aliyu, misali wannan kalamai na Alhaji Yahaya Kash Ankari, kuna ganin ku a matsayin ku na jama'a yayi kalamun sun yi tsauri ne?
Sun yi tsauri a matsayin shi na ɗan adam, kuma matsayin shi na musulmi wanda ya san kabili da ba'adi gwargwado, tunda shi ne jagora na al'umma. A matsayin shi kuma jagora na al'umma, bai kamata irin waɗannan kalamai su kasance suna hitowa ga bakin shi ba, domin in wani na bayan shi yayi zai tsawatar. To, abin da ake so kuma ga shugaba, duk abin da zai yi, yayi abu wanda zai haɗa kan al'umma, ba wanda zai tarwatsa su ba. Dan abin da ya sa ni kawo wannan magana, ni a matsayina na sapota mai kallon yan dambe, ni gaskiya da kudu da Gurmaɗa da arewa, abin da nika ɗauka su duka nawa, babu wanda nake kiyayya da shi, saboda ko ba komai akwai musulunci. Sannan mu al'ada ce muke kallo muna ganin sha'awa. To, abin da nake gani a tsarin tafiya yanzu, bai kamata mu sa wani surkulle da wani abu daban wanda zai iya zama ƙalubale gare mu kuma da 'yan damben mu ba. Duk Duk abin da za mu yi na farko, ko mu yi shi cikin sirri ko kuma mu zanki yi ne yanda ya kamata ba tare da irin kamar a nuna cutarwa ga hili ga hili ta wani ɓangare ba. Idan muka ce za mu yi ma juna haka nan, to ƙarshe wasan za ta zo ta zama wani abu daban wanda zai zo ya zama kuma muna hantarar juna.
Alhaji Aliyu, wannan kalamai na Alhaji Yahaya Kashankari, kana ganin wasu suna kallon wannan kalamai kamar raha ce, abin da ya faɗa ba haka ba ne, kamar raha ce dai kawai. Ku aya ko kalli wannan batu, kuma a raha ko kalle ta kuma a da gaske ne?
Ko da raha ce ta saba, ko da raha ce ta saba, abin da ake so ko da za ka yi raha, ka yi raha wadda za ta iya kasancewa ba wai wadda za ta zama kamar ɗaukar hankali ga mutane, saboda wani lokaci ita magana an ce zarar bunu, in ji mata su suke wannan karin magana. In kai riga ka yi ta, in wani abu ce kai za ka ɗauke ta ba wani abun ba, amma duniya in ta ji za su ɗauke ta wani abun. Don haka wannan magana ko da raha ce, ba ni kaɗai ba, na san dubun jama'a sun ɗauki wannan magana gaskiya ko da raha ce. To kaga ya kamata duk za ka yi kalamai, in ka san cewa waɗanda za su iya ɗaukar hankalin jama'a ne, sai ka ɗan yi su yanda ya kamata ba tare da sun ɗauki hankalin jama'a irin wanda zai zama a ɗauke shi wani abun ba. Dan na san akwai mutane da yawa waɗanda ba su iya magana ne akan wannan abun, wasu ma sun ma yin, tunda ni na ji group group wasu suna ta faɗin ra'ayoyinsu kala kala kala. To amma duk dai wannan ra'ayin ba ra'ayi ba ne, duk ba abu ne wanda ya kamata mu damu da shi ko kuma ya zama wani abu. A'a, za mu ba da shawarwari ne a kankane mu, domin dukkan mu babu wani Alhaji ya kashin kari namu ne, shi ko shi kuma mu ma nashi ne. Ba mu son abin da ya cutar da al'umma shi ko shi ma na san haka. To dan haka abin da muke so da junan mu, wasa ce take haɗa mu kamar yadda suke faɗa. To dan haka kamar tsarin da za mu ɗauko haka na kamar mu yi abin da zai cutar da wani ɗan dambe ko kuma wani namu, to abin baya kyau. Dan saboda ka san shi asiri yana da wani abu, yin shi yana da sauƙi, amma abin akwai abin da ake kira kai kai kuma kamar shekiya. To shi kai kai kuma kamar shekiya in aka yi shi ba a warkewa, yana da wahala a warke, amma shi asiri tasirin shi ana iya warkewa. Mu kuma kaga ta bakin wani mu riga mun san wannan ɓangare saboda gwargwado masana muke, kakanni sun ba mu. Bayan haka mu ma mun dan karanci wasu abubuwa mun sani. To amma muna sa tsoron Allah gaba. Duk abin da za ka yi duniya, in dai ka cuci wani ne, to ba ya riƙe. Amma za ka yi ko ka kare jikinka ko wani abu.
Haka Alhaji Aliyu, misali irin wannan kalamai ko kuma irin wannan nema a harkar dambe, wani abu ne wanda za a ce ya ɗauko asali tun kakanni, kaka da kakanni. Kusan za mu iya cewa kamar wannan abun ba yanzu aka fara shi ba, an fara shi ne tun tale-tale, tun wato wani tsawon lokaci da ya shuɗe. Kana ganin ta yanzu za a iya kauda irin wannan abun, ko kuma dai zai zama abun ya tafi da haka saboda abun ya samo asali ne?
Eh to, ko da dai ba kauda ba, ni abin da a shawara ta, a zanki sassauta kalamai. Duk abin da mutum zai yi, na farko ya zama cikin sirri, na biyu kuma in zai yi ya sassauta, domin aiwatar wa wani lokaci ka zo ka yi wani abu wanda ya zo ya wuce hankali, ka biya rayuwa zuciya, ƙarshe kuma wani abu da kake gani fa yana dawo ma wanda ya yi shi. To lokacin da ya dawo kuma baya yi da kyau. Da abin da a shawara ta, su masu yi, masu sa a yi, dan shi ka san wanda ka zo ka ce mishi ga buƙatar ka, shi fa aikin shi ne, ba ruwa ne da wace damuwa za ka shiga ko kuma wani hali za ka shiga, shi zai maka, domin kai kan neme shi ba shi ya neme ka ba. To dan haka kai da kan nema kai ne mai laifi. Dan haka in za ka nema, ka nemi abin da yadda yake da yadda dace da wanda kake ganin ba tare da zai iya zaman ma ƙalubale ko da zuwa gaba ba. Dan ƙalubale shine wani asirin yana dawo mu wanda ya shi, mun sha ganin hakan. To shi kasa shawara ta, ni ban yi niyan ma yin irin waɗannan bayanai ba, amma dai shawara ce nake ba da dukkan mu, ba hadda ni, ina ba sapota da duk wani shugabannin mu na arewa da gurmaɗa da kudawa duka su yi komai a hankali. Yaran nan dai duka namu ne, kuma sai da su muka. Yanzu idan babu dan Aliyu za a haɗa shi dambe da autan Aisha misali, in babu autan Aisha za a haɗa shi dambe da dan Aliyu. To kaga kenan ko a da sun kai sun kayata, to kaga cewa albarkar ganin su da yadda suke din, in suna lahiya za a iya haɗa su, in wani kuma yana kasa hakan ba zai yi ba. Dan haka ni shawarar da nake badawa, ni a matsayina na sapota, ba wai ina da wani matsayi gidan dambe ba ko kuma wani abu, kuma gaskiya ba na nema, shawara ce nake badawa su haɗa kai a bar wannan hantara. Kamar yanzu shi Alhaji Aminu Mai Anguwa, bayanin da suke yanzu, kamar shi Alhaji ya kashi abokin shi ne, to amma sai a ce yanzu ya haukatar da kamar irin Rabi ko kuma wani yaro na shi wanda yake ji da shi. Kaga wannan tarayya za ka ga makomar tarayya za ka ganta kenan. Saboda haka kaga ya kamata duk abin da za su zanki sassauta mai juna, domin ita duniya ba wai madawama ba ce, yau da gobe sai Allah, kuma abin da ka shuka shine za ka girba.
Alhaji Aliyu, wannan kalamai bara mu ƙara dawowa dai dan baya kaɗan. Wannan kalamai na Alhaji ya kashi Ankari, a ƙarshen kalamansa ya ce ku jamawa Kun cika musu baki akan cewa na Aisha ba dan dambe ba ne. In ka ji ƙarshen kalamunsa, to wannan kalamai na cewa na Aisha ba dan dambe ba ne, bai in ma Aliyu ba, to bai iya buge Aliyu, shine abin da ya fusata su.
To gaskiya shi na Aisha, kana ji, in dan dambe ba dan dambe ba ne. Kawai dai Allah ne ya ara mishi lokaci. Amma dan dambe na ta yana wani gyalan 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 ga jiki Allah ya mishi, amma ba ya iya tsayawa a buga dambe da shi. In ka kalli damben su, akwai dambe da suka yi ranar nan da Rabe Bahagon Ebola, wanda Allah ya ba shi sa'a Rabe ya tuntube da buhu ya zo ya faɗi. Kaga da irin wannan yana magana abun nan, kawai dai shi dai dan dambe an bai da ka faɗi shikenan za a ba da kisa. Amma gaskiya wajen na Aisha ba dan dambe ba ne. Ai ka kalli damben, in dai za ka yi ma juna adalci, ina yake dan dambe? Allah ya ara mishi lokaci ne kai wannan. Sannan shi kuma damben su da dan Aliyu, wannan kowa ya sani, su sun faɗa abin da suka yi. Ka gani, ba wai wani ya zarge su ba.
Wato kuna ganin ba Kuna ganin ba autan na Aisha ne kenan ya buge dan Aliyu ba?
A gaskiya wannan kan ai ina, ai sun faɗa masu da kansu sun sani. Ai a zahiri bugu ne a tsaya a yi ƙarhi da ƙarhi, gaskiya da gaskiya, ba yanda za a wajen na Aisha ya buge dan Aliyu, ka gani. Kawai dai mu abin da muke yi, muna fatan alheri da kuma duk wani wanda ya saurari wannan bayani nawa ya saurare shi da fahimta kuma ya saurare shi da irin basira. Manufa ta ita ce a gyara al'ada ta tafi a tsari na zumunci da yarda da juna, ba da hantarar juna ko kuma a matsayina na ni wani kaza ɓangare kaza, wani ɓangare kaza, mu kasance muna jayayya da juna ta wata hanya daban ba, domin duka tsintsiya madaurin ki ɗaya muke duka. Ko ba komai mu musulmai ne, kuma ko ba komai duka yan yanki guda muke, tsarin tafiyan mu guda, al'ada ce muke zuwa muna kallo, sai da kai zan sai da ni zaka kalla, sai da kai zan kalla, duk babu kai ba kai. To don haka duk abin da za mu yi mu zanki sassautawa.
Alhaji Aliyu, a matsayinka na wanda ke kallon dambe, kuma ka ɗau shekaru kana kallon wannan dambe, al'ada ce ta Bahaushe, kuma kuna son a kuga an yi gyara a wannan al'ada ta Bahaushe, ɓangaren kudu da arewa da gurmaɗa, ɓangare uku ne da mun harkar nan ta dambe. Kuma idan aka ce dambe, dambe ne wanda yake za mu iya cewa yanzu ya kai matsayin da ba Bahaushe ne kawai ke kallon dambe ba. Ko a matsayin ku na waɗanda kuke kallon dambe nan, kuka daɗe kuna kallon damben nan, baraka, sannan kuma me kuke ganin za a kawo gyara a harkar ta dambe ma karon kacakaf?
Eh to, abin da yake faruwa ga yanzu, mu kaga tsarin da muke ganin suna tafiyar da shi ya tsari ne wanda shawarwarin da duk za mu ba su wani lokaci, kaga duk shawarar da zaka zo ka ba da haka ba wai lalle ta zama ta yi amfani ba, tunda a matsayin ka ba wai kana wani abun nan ba. To amma dai su yanzu da su tsarin da nake suna tafiyar da shi, kamar wanda suka karɓi wannan wasan nan Warriors nan, duk da dai na ga abin kamar ya ɗan yi sassauci yanzu, ba wai yana da wani tasiri ba. Da sun ce sun hana a ɗauki 'yan wasa a sa su a YouTube da abubuwa, yanzu ƙarshe ma dai na ga sun koma ma dai suna bugawa suna sawa. To don haka kaga wancan tsarin da ake yadda ake tunanin shi ya kau kenan. To don haka yanzu shawarin da zai za mu ba da mu yanzu, kaga kamar wannan magana da ka ji na maka dangance da shi, dalilin da yasa na kira ka akan magana shi Alhaji Yahaya ɗin, to akan ta dai muke yi. To shawarar da muke ba su ita ce dama dai kamar yadda ka ji na kwatanta maka cewa duk abin da za su yi na ɓangaren wannan asiri din da suke yi na ya zama ya yi hai kamar ya cutar da wani akan wani abu wanda na ra'ayin zuciya, shine kawai kamata duk abin da za su yi su sassauta. Ba laifi ba ne in an damben ka kana ra'ayi an azawa gasa kai za ka yi mishi wani abu abin da ya shafi ɓangaren addu'a, neman taimako, amma dai kai wani abu wanda har za ka yi alfaharin cewa za ka haukatar da wani, kaga wannan kuma an shiga wani tsari daban wanda zai iya kawo farakar juna. Gaskiya shawarar da muke badawa a nan ita ce a sassauta duk abin da za a yi a zanki sassauta, saboda dukkan mu yan uwan juna ne muke, ko ba komi akwai musulunci. Musulunci kuma bai yarda da abin da za ka iya cutar da wani kan wani biyan buƙata naka ba.
To madalla Alhaji Aliyu, ina ga ila ƙarshen abin da kake so ka faɗa kenan game da wannan tattauna ta ko kana da wani abu wanda kake so ka faɗa na ban tambaye ka ba?
Insha Allah shine dai da ma bayani na, ba dogon bayani ba ne.
To masu kallo, Alhaji Aliyu Mai Zinare kenan da ke nan garin Abuja, mai kallon dambe daga ɓangaren Jamus, wato arewa kenan, shi ma ya ba da tasa shawara game da kalaman Alhaji ya Kashi Ankari dan da aka fafata tsakanin dan Aliyu Dan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmada. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon wannan tattaunawa tamu da Alhaji Aliyu Mai Zinare a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 shekara ta 2023. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Alhaji Aliyu, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
To masha Allah, Malam Aliyu ɗan jarida.